Ni a matsayina na Albani, wanda yake yanzu na goge game da harkar kasuwanci, na je na gano duniyar kasuwanci, amma na samo kuɗi gwargwadon abin da nake buƙata, na dawo, sai na hango wa 'yan bayana da za su biyo daga cikin 'ya'ya da ɗalibai da jikoki da tattaɓa kunne, za su buƙaci wasu abubuwa a nan gaba waɗanda ba za su yiwu ba. Don haka gwamma a yi musu sutun yanzu. Na haka da na tashi neman rijista, na nemi rijista na duk abin da baka tunani. Muna da registration, za mu iya kafa refinery, mu sai rijiyoyin man fetur, muna haƙar man fetur. Za mu iya ɗibo injinan man fetur, mu zama muna da aikin nemo namu na ainihin mining da sauran abubuwa namu ne, aikin kaza. Za mu iya kafa kamfani irin na MTN ko Glo ko menene, duka za mu iya yi. Za mu iya kafa kamfani na ƙere-ƙeren motoci, ƙirar kwamfutoci da na'urori, duka sai na haɗa ne mana rijista duka, saboda ni na san ko da yanzu ba ma buƙata, amma gobe 'ya'yanmu za su buƙata. To goben kuma ba a san yadda za ta kasance ba. So da haka ne gwagwarmaya wannan ta tabbata. Na haka duk abin da kuka ji na cewa za mu yi, ba ina nufin mu su Albani mu ba, a'a, ina nufin mu da zurriyar mu har zuwa tashin kiyama za mu yi haka insha Allah. Saboda yanzu in suka zo suka sami mun yi musu wani abu, to sun san mun kafa ɗan ba. So da haka jama'a kun ji, da muka zo aka fara waɗannan aikace-aikace, abu na farko muka sai filaye, abu na biyu muka bayar aka yi mana designing, abu na uku, ba da zafin kai muke yin abubuwan nan ba. Duk abin da muke, jama'a, mafi ƙarancin ku dubi gaban makarantar nan tamu, bumps za mu yi irin kabarin Mai Tatsi ne ko? Ba kawai da zafin kai muka yi ba, sai da muka rubuta ma'aikatar ayyuka, Ministry of Works, muka rubuta Road Safety, aka caje mu kuɗin da za mu biya, muka rubuta application, aka ba mu receipt, sannan muka zo muka yi. Saboda haka komai da muke mune a bisa tsari ne. Sakamakon wannan sai zama mu a Darul Hadisi mun kafu ne daram, muna zaune ne da gindinmu, ba abin da muke wanda yake illegal ne. Hatta wannan wa'azin yana da registration, hatta wannan wa'azin da karatuttuka, hatta tarurruka na siyasa da tarurruka na addini. Yau da za mu ɗauko Zakir Naik, ba wata gwamnati da za ta ce ai ba mu da izini. Duk mun yi rijista akan wannan. Duk abin da za mu yi mun yi mishi rijista, duka mun saka shi a ciki. Kai har sai da ya kai CAC, su ne CAC, sun ce tun da suke ba su taɓa samun wani wanda ya zo da maganar registration wanda abin ya zama ɗaya tamkar da dubu, kuma ya tattaro kusan komai na ɓangaren rayuwa ba. Haka kuma na rinka zuwa muna zama, mu je mu tunkari panel, mu tunkari kaza, duk tambayoyin da za a yi, ƙarshe shikenan aka ce approved. Saboda haka yanzu hatta kafa jami'a da muke cewa, duk muna da registration ɗin. Da muka tashi kawai gini za mu yi, mu tsara komai, sai mu gayyato hukumar jami'o'i, su kuma sai su shigo su ba mu rijista, shikenan. Amma yanzu mun yi incorporating kanmu, ma'ana mun yi rijistar kanmu, yanzu za mu iya mu'amala ƙasashen waje, mu fitar da man fetur, mu shigo man fetur, duk wata hurɗa da ka sani ta arziki. Yanzu za mu iya kafa kamfani wanda za mu rinka aikin siminti da sauransu irin nasu Dangote. Jama'a, za mu iya shigo da kaya yanzu kamar Dangote bai isa mana kancal ba. Yadda Dangote yake da rijistar shigo da kaya da komai, duk muna da su. Wannan fa duk ina bayanin harkar kuɗi ne, wai saboda kullun jama'a tambayar da suke, ina mutumin nan ya samo kuɗi? Amsa ita ce kasuwanci ya je ya yi. A daidai lokacin da ake cewa ɗin nan ya tafi neman kuɗi, to ai shi ne lokacin da ya je ya samo kuɗin. Ai ya tafi nema, to sai kuma a gan shi da kuɗi. Ina ma'anar shi? Ya samo kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu ya ce baya aikin komai, karantarwa yake yi. Ina yake samun kuɗin? Yanzu makarantar ce ta kafu take samarwa da kanta kuɗi. Me kake tunani? A shekara mukan samu kuɗin da ba za su gaza miliyan 30 ko 40 ba. Miliyan 30 ko 40 ƙaramin abu ne? Ba ƙaramin abu ba ne. Ya ishe mu mu yi duk.
Abin da za mu yi na gudanar da makaranta, mu samu wata rara. To amma da yake sabuwa ce makarantar, tana ɗauke da ƙalubale iri-iri, shi yasa wasu abubuwan sai a ga har yanzu a gurgunce suke tafiya. Amma mu ba ma kiransu matsala, muna kiransu ƙalubale. Suna nan ana addressing ɗinsu, ana maganin kaza, ana maganin kaza. Yanzu matsalolin da muka yi fama da su shekaru 2, yanzu babu su, ba labarinsu. Matsalolin da muka yi fama da su bara, babu su, babu labarinsu. Yanzu 'yan matsalolin kuma da ake fama da su a yanzu, kafin wani lokaci sai ga an gama da su. Sai a wayi gari shikenan, yanzu gida ya zauna, makaranta ta zauna, da'awa ta zauna, babu wata matsala. Ok, me kake tunani a ce yau muna da nursery, primary, secondary schools, muna da jami'a, muna da kaza, muna da kaza? Me kake tunani yau in muka zama service provider na internet ko wani telecommunication? Nan gaba za a zo a ce ina mutanen nan ke samun kuɗi? A'a, mu ba so muke kada wani ya zarge mu ba, amma abin da muke ce mishi, ya jiye wa kanshi tsoron gulma da ike yi. Ibadojin shi ake ɗiba a biya mu, saboda ba shi da alaka da dole sai ya yi gulma, ba shi da alaka da dole sai ya zage mu, ba shi da alaka da sai ya sa ido. To amma in ma ya sa ido, to ga bayani an yi, to ya ce bai yadda ba. To tunda bai yadda ba, wai dole ne tukuna sai ya shiga magana? A'a. Wai dole ne mu sai mun gamsar da shi? A'a. Yana da yancin ya ɗauka kanshi abin da yake so. Saboda haka yanzu ni ba na aikin komai, jama'a, kuma har in mutu ba zan yi aikin komai ba insha Allah, saboda lokacin na gaba ɗaya na sadaukar da shi tun daga safiya har dare wajen karantarwa. Me rage? Sai kuma in je in ba iyalai na haƙƙin su, ni kuma in kwanta in bacci. To me kake tunani? Ba wani aiki da zan yi yanzu. Su waye za su yi aiki? Su ne ɗaliban makarantar Albani, waɗanda su ne malamai a ɓangare kaza, su ne shugabanni a ɓangare kaza. Sannan ta wani ɓangaren, saboda sanin haƙƙin iyalai na, su ma kuma na kafa musu kamfani wanda ta shi ne su kuma za su rayu, ina da rai ko ba ni da rai. Don me su ma in ba su nasu haƙƙin? Shikenan. Menene kake jin yanzu zan je in buɗe shago ina ɗinki? Babu, ba ni da buƙata. Me zan tafi in je in yi kasuwanci? Duk abin da nake so zai biyo ni, saboda me? Na samu wani lokaci da na sadaukar don in samu wata ginuwa ta dindindin. Wannan ita ce hanyar da muke samun kuɗi, amma ba mu karɓan sadaka, ba taimako, ba mu rubuta, ba mu kaza, ba mu kaza, ba mu kaza. Babu kuma wanda ya taɓa ƙarfin halin cewa bari ya zo ya bamu, bari ya zo ya mana, bari ya zo ya kasa. A ƙarƙashin wannan da'awar mu, ba lallai ne mutum ya bi ba, amma in dai dan wata shubuha ce ta cewa mutanen nan suna da wata manufa a ɓoye, to kaji manufofin yau na faɗi, kuma na faɗi manufofin nan a wuraren tarurruka da dama, ya fi shurin masaki. In dan wata shubuha za a sa maka, dan in an rasa duk shubuha da za a sa maka, sai a koma wannan: ina suke samun kuɗi? Daidai lokacin da kake tambayar ina suke samun kuɗi, ka gaza tambayar malamanka na ɗariƙa da na Izala ina su suke samun kuɗi. Su fa sun ƙi su faɗa maka yaya al'amarinsu yake. Saboda haka kun ji abin da muka yi ginin da'awar mu akai.